Da take taimaka masa a cikin harkokinsa na gida. Wali kulli za'imin za'imatun mahmulatu liwa'i nasrihi. Kowane shugaba kuma yana da wata shugaba a gida wacce ita ta riƙe tutan wato ainihin nasaransa. Liza, saboda haka da na gani, uhdi hazal kutaiba, nike ba da tukuicin wannan ɗan littafi, ila hadarati mar'atin, zuwa ga wata mace. Wannan matan, la aqdiru an ubayyin qadraha, ni dai kam bana iya in nuna girmanta, indi, a wurina, wa inda usrati Sise, haka ma na san dangin Sisawa duka ba sa iya su faɗi darajanta, saboda darajanta na da girma. Wa kullu muhibbin lah, haka nan duk wani masoyin Sha Abdul Wadudu bai iya nuna girmanta saboda girmanta wurin Allah. Mar'atun, wata mace ce, waqafat bi rijlaiha, da ta tsaya tsayin daka akan kafafunta, hatta ra'at maqama rajulaha, har sai da ta ga matsayin da mijinta ya samu. Mar'atun, wannan matan, butulatun, wato jagora ce, bi ma'anar kalma, ta kowane hanya. Wahiya, ita ce Sayyidatuna Zulaiha, Sayyidatuna Zulaiha. Ilaiki uhdi hazihi tuhaifa, ke nike ba tukuicin wannan littafi, arju an taqbalihi minni, ina fatan zaki karɓi wannan ɗan tukuici daga hannuna. Wa'lami, amma ina son ki sani ya ke Sayyida Zulaiha, annahu in lam yusibha wabilun, ko da wannan tukuicin bai zamo mamakon ruwa ba, fa tallun, kila kin karɓe shi as yayyafi. Ilaiki ya sayyidati wa maulati, ke nike miƙa ma wannan tukuici, ya ke shugaba ta, ya ke abin bege ta, Sayyida Zulaiha bintu Alhaji Muhammad Sani. Hadiyatun, hadiyatun, hadiyatun. Wassalam.
A yi haƙuri, wai zan yi fassarar maganar a dunkule da wata kissa kan wannan ihda da Maulana Malam Mu'azu ya karanta. Shine riwaya wata rana, ko in ce kissa. Wata rana Nana Rabi'atul Adawiyya radiyallahu anha tana cikin gidanta tana roƙon Allah. Cikin dare sai ɓarawo ya shigo. Da ɓarawo ya shigo, ya zo ya yi sata, ganin yadda gidan yake. Da ya shigo cikin duhu, yana lalabe-lalabe inda zai yi sata, abin da zai samu ya ɗauke. Ashe tana kallonsa, shi kuma baya ganinta saboda shi ya shigo yanzu. Da ya shigo ya yawo yana neman abin da zai samu a cikin yawonsa. Sai Nana Rabi'atul Adawiyya ta ɗaga hannunta ta ce, "Allah, ga wannan bawanka ya shigo a gidana, zaton in ya shigo zai samu wani abin da zai sata. To kuma gashi babu abin da zai sata. Allah, ni kuwa ba na son bawan Allah nan ya shigo gidana ya fita hannu biyu ba komai. Allah, ka shiryar da wannan bawan. Tunda babu komai, Allah ka shiryar da shi ya daina ɗauke-ɗauken nan, ya zama mutumin kirki na Allah." Shi kenan na cikin haka sai ta tsaya ta yi, sai ya firgita. Ka san ɓarawo, ko yaro ƙarami zai firgitar da shi. Da ta ce sai ya firgita. Sai ta ce, "Kai, ɗauki butan can ka yi kai alwala maza." Sai ce to, sai ya ɗauki butan sai ya alwala. Ta ce, "Yi maza, yi raka'a biyu kamin ka fita." Da ya fara nafila raka'a biyu, kamin ya ƙare nafila raka'a biyun nan, ya narke yana ta kuka, ya daɗe yana yi. Sai ya ji yana ta yi, yana ta yi, yana ta addu'o'i, "Allah ka karɓi tuba na, Allah ka yafe mini, Allah." Sai hatifi ya zo ma Nana Rabi'atul Adawiyya. Sai ta ji an ce, "An yafe maka, ka zama na Allah, duk abubuwanka miyagun sun zama na kirki." Shikenan sai ya ƙare, sai ya fita. Sai Nana Rabi'atul Adawiyya sai ta sa kuka. Ta ce, "Allah, shekaru nawa ina ta roƙonka ka bani kaza, ka bani kaza, amma ga wannan bawan Allah yanzun nan yana roƙonka, yanzun nan kuma ka karɓa, har ina jin hatifi an karɓi kazansa, an karɓi." Sai Allah, sai ta ji hatifi na ce mata, "Ka ba ke kuma Rabi'atul Adawiyya, saboda wane da aka yi mai wannan irin abu?" Saboda haka ashe maganar da ihda da Maulana sai Sheikh Malam Mu'az ya karanta nan, ashe duk wannan alkhairi daga ina ne ya fito kenan? Wajen Sayyida Zulaiha. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya, ya ɗaure da ciyar da mu addini da faida ɗarikan Sheikh Tijani da kuma faida Sheikh Ibrahim gaba ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Maulan mu Ishe Malam Mu'azu ya ce ai dai dan kuma su ne ba dan aje gule ba, har wa dan Asakwari dike har wa yau. Nan ne kuma muka girma a nan Asakwari, akwai yayata nan Balaraba nan, wannan chief imamin nan da yake zaune na Asakwari, kuma matarsa kuma har wa ƙanwata, duk uban mu ɗaya kuma. Kaga ashe lalle kuma shi ne Asakwari. Allah ya sa mu dace. Sallu ala nabiyil karim.